Abubuwan da ya kamata ka yi ƙoƙari ka gyara shi lokacin da kake neman budurwa. Yau abun da mata suka faɗi daban, abun da suke nufi daban. What women said and what she mean are two different things. Misali, za ka ji mace tana son, ina son namijin da yake kula ni, wanda zai bani, ya nuna all the times yana kira na, yana nuna min soyayya. Idan ka fara, za ta ji daɗi, daga ƙarshe kuma za ta daina kula ka, za ta daina damuwa da kai, za ta ce kana ba ta lokaci da yawa. Misali, idan ka ga budurwanka tana wani hali da ba ka jin daɗin shi, wani hali mara kyau, idan ka yi ƙoƙari ka ga ka gyara ta, sai ta ce maka haka take. Ni ba a canja ni, duk wanda suka neme ni haƙuri suke da ni. Mm-mm. Haka take maka, amma akwai wanda ba ta mishi. Wanda take son shi ba ta mishi, amma kai tana maka saboda soyayyar da take maka bai da yawa. So kar ka yarda da shi. Ok, wanda suka neme ki haka suke? Eh, ok, to ba damuwa, ki je ki ci gaba da neman su. Ki je ki ci gaba nema da su, amma ni idan muna soyayya da ke ba zan yarda da wannan ba. Idan ka nuna cewa kai ba za ka yarda da wannan halin da take yi ba, saboda kai kana gani kamar cewa wannan halin kwata-kwata bai dace da ita ba, kuma bai dace a ce matanka ko yarinyar da za ka aura tana irin wannan halin ba. Ya kamata a ce ta bari ko ta gyara. Saboda me? Ba wanda aka halicce shi haka. You understand? Dole ne kowa da ke ganin shi yana kuskure. Ɗan adam ne, ɗan adam mai kuskure ne. You understand? Wanda ya fi a cikinku shine wanda ya accepting kuskuren shi kuma ya gyara. Dole ne a matsayinka na ɗan adam za ka gyara in an maka wani, gyara maka wani laifinka. Wanda ya gyara maka ka gyara, shi ma zai ji daɗinka, soyayya zai ƙara ƙaruwa. So kar ka yarda da wannan cewa wai haka take. Wai duk wanda suka neme ta haƙuri suke da ita, kar ka yarda da wannan. Wannan wani wayo ne, manipulation tactics da take so ta yi maka wani amfani da shi. Idan ka yarda sai ta ci gaba da shi, ba ma za ta ci gaba da shi ba, za ta ƙara abin da ya fi wannan. Kai ne idan ka ci gaba da karɓan wannan halin, to fa sai dai in ka yi wasa akwai lokacin da haƙurinka zai ƙare. Ya kamata ka san wannan, very important. So dole ne za ka yi correcting ɗinta. Saboda me? Idan ka yi correcting, kai da ita za ku ji daɗi. Kuma za ta zo ta ƙara son ka ma, saboda me? Ta gane cewa kai ba namiji ba ne wanda za ka yi accepting irin wannan halin. Za ta zo ta ji daɗin ka, ta ce, "A wannan namijin namiji ne." You understand? Za ta ji daɗin abun da ka yi mata nan gaba. Na biyu shine lokacin da ka fara soyayya da ita, soyayya yayi nisa, ta gane cewa kana son ta. To sai ta fara ƙirƙiro waƴansu abubuwan da da ba ta yi. You understand? Saboda tana tunanin cewa son da kake yi mata, shin za ka yi haƙuri da ita a haka? Dole ne wanda kake tare da shi za ka yi haƙuri da shi. Haƙuri da shi shine za ka yi mishi uzuri, amma idan ka ga cewa ya karkata na wani halin da ba ka san shi ba, dole za ka yi ƙoƙari ka gyara shi saboda kana so ka ji daɗin zama da shi. To daga lokacin za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka sa dokoki ko tsari a wannan tafiyar ku, saboda kana tunanin cewa ta canja, ba haka take a da ba. Hakan kana so ko da a ce za ku ɗauki lokaci, za ku jima ko wata ko sati ba ku yi magana ba saboda wannan halin da ta tsiro da shi wanda ba ka san ta da shi ba, za ku jima ba ku yi magana ba, ka yi haƙuri, ka ɗauki wannan lokaci. Kai ne za ka zo ka ji daɗin zama da ita saboda me? Kana so ka gyara ta. Shi kuma gyara ba a yin shi da sauƙi. Gyara ba a samun shi da sauƙi, ana samun shi da wahala ne. Duk abun da aka ji an ce maka zai yi kyau, to ba a samun abun da sauƙi. Sai an samu gumurzu, sai an samu fitina, sai an samu tashin hankali. Amma idan an yi haƙuri, za ka ga an zo an samu nasara a ƙarshe. So sai ka jimre, ka zama namiji, ka zama mai jimriya, za ka samu gyara. Za ka ji daɗin zama da wanda kake so ka aura. Amma sai ka jimre fa. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗina, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah ya je ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Videos ɗina yanzu duk za su koma YouTube in sha Allah. Allah sa mu dace.